Husaina Abida, ki kama hannuna ki mun iso, ki sana hanya ki kai na har gida. Wata uwa zan yi wa baituka, wata ta zarce duka abin fada. Mahaifiyar ma'aiki nake nufi, Nana Amina ce farar uwa. Dukan iyaye ina kuke, ku buɗe kunnen ku zan yi tambaya. Cikin kuwa ce ta haifi da wanda ya zarta kowa a duniya? Bara na ba ku amsar guda ku ji, Nana Aminatu ba Quraishiya, ita ta haifa annabin da baya shi a duniyar nan kun ji yan uwa. Mahaifiyar Mahmud Saida, Nana Amina ke ce farar uwa. Kamar ma'aiki Nana Aminatu, kin zarta duk iyaye a martaba, dukan isar wata wacce ke da ɗa, wallahi ai ba za ta kai ki ba, domin na ki shi ke saman sama, kin haifi wanda ba ai kamar sa ba. Girman ki ne haka Nana Amina, ga darajar ki tana ta yaɗuwa. Mai asali da nasaba da kyan hali, Nana Amina yar gidan Wahab, yayar Banu Hashim jinin Quraish, mai asali asali cikin Arab. Kice kadai kika haska zamani, dole iyaye gunki ladab a zamanai har yanzu har ada, babu kamar ki a dukkanin uwa. Mahaifiyar Mahmud Saida, Nana Amina ke ce farar uwa. A wanga karnin yanzu har da da, a zamani ke kin ka girmama, domin kwa duk wata hadimar ki ce, kin zarta Asiya har da Maryama, kai har da ma Bilkisu kin wuce, sai dai gare ki si miki hidima. Uwa ga annabi kin wuce haka, na zo gare ki ki manna garkuwa. Ya jama'a ku tsaya ku ɗan nutsu, ku ji bayani na a hankali. Akwai fa mata masu martaba kamar su Maryama tun a asali. Dole na Amina ta wuce gaba, domin kwa ita ta haifi munzali. Ku duba martabar na Maryama, amma Amina ta wuce kowa. Mahaifiyar Mahmud Saida, Nana Amina ke ce farar uwa. Isa ta haifa Nana Maryama, shine Allahu ya bata martaba, ya girmama.